Wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jaza. Amma ba'du, in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana yau muna 17 ne ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan 6 shekara 2025. Kamar yadda al-Imam al-Ghazali yake faɗa, yake cewa law sakata man la ya'ri, inda wanda bai sani ba ya ja baki ya yi shiru, sai ya ce to lazalil kilaf, da saɓani ya gushe, in ji al-Imam al-Ghazali. Amma da yawa sun zo sun shiga harkar addini da sunan malamai ne, har shaka-shakai ma ake kiransu ko shehunnai. Amma zance na gaskiya, wani lokaci jahilci yakan fi yawa sama da hawa ma son zuciya. Ban cika son amfani da kalmar jahilci ba in ba ta kama ba. Shi wannan wato ɗan tatsi ne, ɗan Kala Kato, wanda abin mamaki wai ɗan tatsi ne a ƙasan nan ko ɗan Kala Kato, wai shine har wasu za su zo su bashi wani abu na girmamawa da sunan wai yana ƙoƙari wai don zaman lafiya. Bayan ko a tarihi an sani wanda ya fara kawo rikicin addini gaba ɗaya kaf a arewacin Najeriya, Marwa Mai Tatsine, shine the first man wanda ya fara kawo wannan rigima ta addini. Amma abin mamaki, wanda suke intisabi zuwa ga wato shi wannan Mai Tatsinen, amma ana iya kiran wasu a karrama su, a girmama su a matsayin wai suna ba da gudunmawa ga zaman lafiyar ƙasa, saboda wasu sun fahimci cewa ruguje addini suke yi, bari su kira su da sunan wai suna taimakawa gurin zaman lafiyar ƙasa. So cikin abin da ya yi wanda nake so in ba da amsa a kan shi, a na ci karo da wani bayani na shi, zan ɗauko shi. Kuma cikin abin da suka yi yanzu, sun yi ƙoƙari wajen bari su sa wato a sa ma bidiyoyinsu abin da ya shafi copyright, wannan kenan. To cikin ababen da ya yi na jahilci zan ce ne ko hawa, wanda za ku samu asali magana ce ta maƙiya Allah wasu ke ɗaukowa suke lizimta ma raguwan musulmi ‘yan uwansu, musamman waɗanda suka tsaya cewa wajen sai an bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine auren Nana Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallama tana shekara 6 da kuma tarewar ta shekara 9. Bari mu saurare shi, sannan sai ku ji amsar da za mu ba shi. A saurare shi a ji abin da yake faɗa.
Idan ka kawo maganar wannan hadisi na cewa an auri Aisha, an aure ta wai tana yar shekara 6, to ai wai ka karyata Qur'ani in ka karyata wannan. Dan na ji wani kidahumi ma yana cewa ai idan ka kawo maganar wannan hadisi na cewa an auri Aisha, an aure ta wai tana yar shekara 6, to ai wai ka karyata Qur'ani in ka karyata wannan hadisin. Wai akwai aya ta ce wallahi lam yahidna. Da aka zo ana magana idda, an yi magana iddan matar da bata riga ta yi haila ba. To suratul dalaqi ce wannan aya take, kuma a suratul dalaqi har ta kare ba a faɗi sunan shekara ba ma ko kwara ɗaya.
To bari mu ji, za ku ji abin da zai faɗa. Suratul talaqi har ta ƙare ba a faɗi sunan shekara ba. Bari mu
Dama abinda Allah ya kawo a matsayin sunan shekara a Qur'ani, ai akwai am shekara ce, alhaulu shekara ce, sai sana ita ma shekara ce. To duk cikin suratul talaqi ba wannan kalmai. Ba kalmar haulu, ba kalmar sana, ba kalmar menene al'am. Kenan ba labarin shekaru na aka yi ma ba, nan ana ma magana waɗanda za su yi haila ne. Sai aka ce wallahi isna minal mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhur. Sai aka ce wallahi lam yahidna. To ina shekara a wurin? Saboda haka wannan abun kunya yanzu da aka tafka cikin wannan littafi.
Da kun ji irin ciwa-ciwa da damfara da kowan nayin da ya ma ita wannan ayar, wanda yake kidahumi shi ke jifar wasu da kidahumanci. Amma ku tsaya ku ji zuwa ƙarshe
Aka ce annabi ya auri matar shi wai Aisha tana yar shekara 6. Tambayar da
Farko tukunna, ragowar musulmi su suka yadda cewa annabi yana da mata, matan suna da sunaye. Amma duk ɗan ƙalaƙato ɗan tatsi ne da ya ce wai Ƙur'ani kaɗai ya yadda da shi. To shi fa a gurin shi ƙarya ne, annabi bai da wata mata mai suna Aisha, bai da wata mata mai suna Khadija, bai da wata mata mai suna Zainab da makamantansu. So da ba wacce Qur'ani ya faɗi sunanta, tare da kuma ya faɗa cewa azwajuhu, matan annabin nan, ummahatu. Da aka su masussuka an san iyayensu da suka haife su da sunansu, amma uwarsa wacce Qur'ani ya nassanta ya ce uwarsa ce, ita kan ba a santa ba sunan. Babu wani ɗan Kala Kato ko ɗan tatsini da ba a san sunan uwar shi da ta haife shi ba. Amma wacce Qur'ani ya faɗa ya ce wa azwajuhu, matan manzon Allah, ummahatu, ba wacce aka san sunanta. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji abin da yake.
Da muke ina aya? Sannan ku kuma ya ba ku aiki da wannan hadisin? Kai mu ji mahaifiyarka tana shekara 6 aka aure ta, kuma mu ga ɗiyarka kai ma 'yar shekara 6 kake ba da ta. Kuma kada kai magana ka ce ai shekarun wancan lokacin.
Ka gani, abu ne sananne a ƙasan nan a inda aka keto a baya. Mafi yawanci abin kunya ne ma mutum ya bari ƴarsa ta fara al'ada a gidansa sannan ya aurar da ita. Maganan a bari mace ta ja lokaci kafin ta aure, wannan kowa ya san abu ne da ya shigo mana daga baya. Kuma inda za a tambayi tsohuwar da ta haife shi, ko da shekarunta sun haura 9 ko 10, to za ka samu sanda aka yi mata aure shekara 10 ce ko 12 ko 13 ko wani abu makamancin wannan wanda ake ma aure a wancan lokacin. Za ka samu abin da ke tafiya kenan. Sannan da ya faɗa ya ce wai in ana maganan shekaru za a ce shekarun da da shekarun yanzu ba ɗaya ba ne. Bari mu ci gaba da
Yaro in ya kai shekara 6 ai ya riga ya zama babba, gari ya kake. Allah ya gaya mana adadin shekaru tun da can, hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. Allah ya ce mana kurewar ƙarfin mutum daga shekara 40 ne, daga nan yake yo baya. Har yanzu kuma maganar na haka take.
Bai fahimci cewa ana iya barin sha'awa 24 ba ne, dare da rana ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala yana iya tsuke lokacin. Duk wanda yake da shekaru 50 abin da ya baya, ya san a da idan an ce maka an je aikin hajji, to sai an daɗe, ko an ce maka ana azumi sai an daɗe kafin ka da an ce wani azumi ya dawo. Wannan gudun dare da rana a yanzu, wallahi shi ke ƙara tabbatar mana da idan annabi ya magana gaskiya ce, da ya ce la taqumu sa'atu, alƙiyama ba za ta tsaya ba sai zamani ya matse ya kusanci juna. To ka koma cikin Qur'ani, ai akwai inda Allah ya faɗa mana cewa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Wuni ɗaya a wajen Allah daidai yake da shekara 1000 da kuke lissafi a nan wajen. To bari mu ci gaba da ji, mu ji abin da yake faɗa.
To wane lokaci ake yin aure? Allah ya ga mana sai in mutum ya balaga, baligi ke yin aure. Wa iza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'zinu kama stazana allazina min qablihim.
To kaga ayan wa idza balagal atfal minkum hulma, idan yara suka isa mafarki to su nemi izini idan za su shigo gida. Kwata-kwata kai ma yadda ka faɗa, ita ayar ita ma ba maganan aure take yi ba gaba ɗaya. In kuma ya ce maganan aure take yi, to a koma cikin suratul nuri ta a gani, za a ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Kafin nan sai da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa maganan ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-huluma minkum thalatha marratin min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati min ba'di salati al-isha'i. Allah sai ya ce thalathu awratul lakum, sai ya ce laysa alaikum wala alaihim junahum ba'dahunna tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'din kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu alimun Hakim. Da ya gama ne sai ya ce wa idza balagal atfal minkum al-huluma, idan yara suka kai lokacin da za su yi mafarki, alama na balaga, sai Allah ya ce to falyasta'dinu, su nemi izini, kamar sta'adana alladhina min qablikum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun Hakim. Dan Allah a cikin nan gaba ɗaya ina aka zo da maganan ma aure a ciki? Abinda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, liyasta'dinkum alladhina malakat aymanukum, wa'inda kuka mallaka su nemi izinin ku in za su shigo gurin ku. Anan walladhina lam yablughu al-huluma minkum, har wa'inda ma ba su balaga ba, ba su fara mafarki ba, Allah ya ce in za su shigo su nemi izini thalatha marratin, lokaci uku, min qabli salati al-fajr, kafin sallar asuba, wa hina tad'una siyabakum min adh-dhahira, lokacin da kuke cire kayanku saboda ku huta saboda zafin rana. Sannan shine min wahina tad'una thiyabakum min adh-dhahira. Sannan wa min ba'di salatil isha'i, haka nan bayan sallar isha'i. Sai Allah ya ce salatu auratin lakum, wa'annan lokutan al'aura ne gare ku. Laisa alaikum wala alaihim junahun, ba laifi gare ku ba laifi gare su, da waɗanda suka balagan da waɗanda ba su balagan ba. Ba'da hunna tawafuna alaikum, bayan waɗannan lokutan to masu ɗawafi ne, masu kewayawa ne gare ku, kowane lokaci suna iya shigowa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ba'dukum ala ba'din, sai ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu alimun Hakim. Da ya gama ne sai ce to idza balagal atfalu minkum al-huluma, idan wayancan ƙananan yaran da aka ce su shigo, su ma in suka taso suka isa fara mafarki, sai Allah ya ce falyasta'dinu, to su nemi izini in za su shigo, kamar sta'adana alladhina min qablihim, kamar yadda waɗanda suka balaga kafin su suke neman izini. Sai Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun Hakim. Kaji yadda ayat take. Amma mutumin nan da yake dan ciwa-ciwa ne, sai ya ɗauko maganan wa idza balagal atfalu minkum al-huluma, wanda ana maganan izinin shiga gida ne da waɗanda suka balaga da waɗanda ba su balaga ba. Kwata-kwata ayar ba ta maganan cewa sai idan an balaga ne sannan za a yi aure a wannan ayar. Bari mu ji aya ta biyu da zai kawo yadda za a yi bashi ainihin wato amsa. Bari mu ji aya ta
Kenan sai yaro ya isa mafarki, shi yasa aka ce wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha. Marayu ku yi masu jarabawa, kakku ba su dukiyarsu hatta iza balagun nikah, har lokacin da suka isa aure. Ashe isa auren nan mine ne isa aure? Sai aya can ta cikin suratul Nur ta ce maka wa iza balagal atfalu minkumul huluma, shari'a ta hau kansu in sun fara yin mafarki ne.
Kaga sai ya ɗauko wannan ayar sai ya haɗa da wannan.
Kuma shi aure yana da dalilin
Sai ya ɗauko wacce ayar sai ya haɗa da wannan. Da ya ɗauko wannan ayar sai ya haɗa da wannan. Ita wannan ayar cikin suratul Nisa'i tana maganan cewa farko sai da Allah ya ce wa atun nisa'a sadaqatihinna nihila wa in tibna lakum an shay'in minhum nafsan fakuluhu hani'an mariya. Sai ce wala tutus sufaha, kakkuba wawaye, amwalakum allati, dukiyarku, dukiya wacce ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha kusuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Sai ce wabtalul yatama, ku gwada marayu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai a gwada marayu hatta idza balagun nikaha. To me ake nufi da wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha? Allah Maɗaukakin sarki ya ce a jarraba marayu lokacin da za ku ɗauki dukiyarsu ku ba su, hatta idza balagun nikaha, sai idan sun isa ainihin wato aure. A daidai lokacin da in sun isa aure suna iya sarrafa dukiyar, shine waqtabiru al-yatama bi ita'ihim shay'an min al-mali yatasarrafuna fihi fa in ahsanu at-tasarrufa kanu rashidina. Shine fa idza balagu sinnar rushdi, idan suka kai shekaru na sanin ciwon kai. Abinda ake nufi hatta idza balagun nikaha, har sai sun kai shekaru na sanin ciwon kai, wa balagul hulma, suka kai shekarun da sun fara mafarki. Kaga nan ana maganar dukiya ne. To sai Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, in sun san ciwon kansu ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. To muƙaddara yanzu maraya ya balaga, ya kai shekarun aure, yana da dukiya, amma bai san ciwon kanshi ba, in an bashi dukiyar zai lalata. Za a ɗauki dukiyar a bashi. Sannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, sharadi ne Allah ya sa cewa ba wanda zai yi aure, musamman ya mace, sai ta balaga sannan za a yi aure, sharadi ne. Amma bari mu bashi ya ƙarasa ku ji abin da zai ci gaba da cewa. Ku bashi.
da yasa ake yin shi. Duk abin da kaga ana kewaye kewaye magana aure, duka a gama kewaye kewaye kawai magana saduwa ce. Allah ya gaya maka fal yanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mimma in dafiq, yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Kenan harkar saduwan nan ta aure akwai abin da ke fitowa daga wurin namiji, akwai abin da ke fitowa daga wurin mace, kamar yadda Allah ya ce shine yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Yanzu kai yan shekara 6 ana yin wannan mu'amala da ita har wannan abin ya samu.
To kaga yana cikin tadalisi da rufa-rufa da yayi.
Auren Annabi daban, tana yar shekara kaza, alaƙarta kuma da shi ta fuskar aure daban. Hadisi abin da ya nuna an aure ta tana da wannan shekarun, amma tarewa sai shekara 9. Kuma alhamdulillahi yau a duniyance an nuna mana muna kallon yadda yara 'yan shekara 9 suna haihuwa. To wannan ayar da ya fara da ita, bari mu sake dawowa kan abin da yake.
Dan na ji wani kidahumi ma yana cewa ai idan ka kawo maganar wannan hadisi na cewa an auri Aisha, an aure ta wai tana yar shekara 6, to ai wai ka karyata Qur'ani in ka karyata wannan hadisin. Wai akwai aya ta ce wallahi lam yahidna. Da aka zo ana magana idda, an yi magana iddan matar da bata riga ta yi haila ba. To suratul dalaqi ce wannan aya take, kuma a suratul dalaqi har ta kare ba a faɗi sunan shekara ba ma ko kwara ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Dama abinda Allah ya kawo a matsayin sunan shekara a Qur'ani, ai akwai am shekara ce, alhaulu shekara ce, sai sana ita ma shekara ce. To duk cikin suratul dalaqi ba wannan kalmai.
Ƙwarai kuwa.
Dama shi sakin aure yana da alaƙa da shekaru ne? Ba su da alaƙa da shekaru. Shi yasa za ka samu akwai matar da idan aka aure ta ma, nan take idan aka sake ta, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya nuna cewa ba ta da kowace irin idda, don ka gane sakin wato ba shi da ainihin wato a alaƙa da ainihin wato aure. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa mana cewa a cikin wato Alƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce idan nakahtumul mu'minati, idan kuka auri mata mu'mini, thumma tallaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, gabanin alaƙa ta saduwa ishiga, Allah sai ce fa malakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, ba wata idda a kansu. Kaga nan ba magana ake ba, dan yana daga cikin jahilcin da ya je ɗauko wani hadisi ya ce a faɗa mai wace aya yake fassarawa, kuma wannan ayin yake fassarawa. To ya ce wannan ayar da yake ta magana a kanta, bari mu dawo kanta wacce Allah subhanahu wata'ala ɗin ya faɗa. Allah ta'ala ya ce wallahi ya isna min al-mahidi, matan da kuka ɗebe tsammani, ko ya isna min al-mahidi, inda suka ɗebe tsammani wajen abin da ya shafi harkar jini ba zai zo musu ba, min nisa'ikum, daga ainihin wato matanku. Da haka ya isna shine in qata raja'uhunna likibari sinnihinna, wato sun ɗebe tsammani saboda yawan shekarunsu, shine wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum, matan da suka ɗebe tsammanin jinin al'ada ba zai zo musu ba saboda shekarunsu. Da haka shine wato inirtabtum. Da haka nan gurin inirtabtum yana ba da ainihin wato ma'anar cewa idan kuka yi kokonto dangane da abin da ya shafi iddarsu idan an sake ta. Da ya ce suratul talaqi ne, a dama ana yin saki ne ba a yi aure ba? Wannan wace irin hauka ce? Shi yasa duk malamai sun yadda ɓata lokaci ne ka je kana neman budurwa kafin a yi aure ka kalle ta ka ce na sake ki. To dama baka aure ta ba sai ka ce na sake ki. Kana da iko abinda baka aura ba kuma ka ce ka saki, kaga lagau ne, ɓata lokaci ne. To suratul talaqi da yake magana, shin dama ana saki ne ba a yi aure ba, ko sai an yi aure sannan saki ke biyo baya? Allah nan da ya faɗa ai tun daga farko da ya ce idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna liiddatihinna wa asul idda, daga nan zaka gane cewa maganan saki ake, sannan sai idda ta biyo baya. Ita ce maganar da ake, maganar saki ake yi sannan sai idda ta biyo baya. To shine har Allah ya zo inda ya ce wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum, matan da suka ɗiba tsammanin jinin al'ada ba zai zo musu ba saboda yawan shekarunsu. In irtabtum, idan kuna kokonto ya hukuncinsu yake, Allah sai ya ce to fa iddatuhunna, iddar wa'annan matan salasatu ashhurin, wata uku da su. Kaga sai Allah ya ce innaha salasatu ashhurin in shakaktum wa jahiltum kaifa takunu iddatuhunna wa miqdaruha wa id, sai Allah ya faɗi ya ce to ga hukuncin. Sai ya ce wallahi da matan da lam yahidna, ba su fara jinin al'ada ba. To me yasa nan aka ce wallahi lam yahidna? Kaga ba su fara jinin al'ada ba saboda an musu aure shekarun yana da ƙarancin da ko jinin al'ada ba su fara ba.
Wannan kenan shine dalilin da yasa waɗanda suka faɗa ka ji daga bakin su cewa ƙaryata wancan hadisin ƙaryata Qur'ani ne. Ba maganan shekaru ake ba ai. Dama maganan aure yana da alaƙa da maganan shekaru ne? Ba su da alaƙa. A nan gurin akwai wacce shekarun ne ya ja ba ta jinin al'ada, akwai wacce kuma ƙarancin shekarun ne ya ja ba ta fara jinin al'ada ba sai aka yi mata aure. To shine Allah sai ya ce in irtabtum, ta farkon saboda shekaru ya da an kun yi kokonto, to fa iddatuhunna thalathatu ashhur, iddata wata 3 ne. Wallahi ta biyun wadda saboda ƙarancin shekaru lam yahidna ba su fara jinin al'ada ba, to ita ma iddata wata 3 ne. Amma wa ulatul ahmali, masu ciki kuma, ajaluhunna, tsawon lokacin iddarsu shine an yadda ana hamlahunna, shine su haifa abin da ke cikin cikinsu. To da wacce shekaru ya ja mata, da ƙaramar yarinya, da mai ciki, kaga a aya ɗaya Allah ya faɗi iddar mata guda uku. Shin dama ana maganin idda ne ba a yi aure ba sannan saki ya biyo ba a zo ana maganin idda? Idan da ba a auren ƙaramar yarinya, ai babu dalilin da Allah zai ce wallahi lam yahidna, da matan da su fara jinin al'ada ba a siyaki na idda. A koma suratul talaqi, sunan sura kenan. Abinda Allah ya fara da shi, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin, idza tallaqtumun nisaa, in za ku saki mata, fa talliquhunna, ku sake su, li'iddatihinna, da iddarsu. Kenan idan za a saki matan da mai ciki, da wacce shekaru suka ja mata, da ƙaramar yarinyar da bata fara jinin al'ada ba, Allah sai ya faɗi cewa ga hukuncin, wannan hukuncin ta wata 3 saboda yawan shekaru, wannan hukuncin ta ita ma wata 3 saboda ƙarancin shekaru, wannan hukuncin ta shine ta haifi abin da ke cikin cikinta. Ragowan iddojin ne shine suratul baqara Allah subhanahu wata'ala ya faɗi ya za a yi iddar wacce aka sake ta ta hanyar jini da wacce mijinta ya rasu, sai Qur'ani ya faɗa a can gurin. To kaga wannan yana nuna tsantsagwaran zunzurutun hatta jahiltar shi kansa ainihin wato alƙur'ani ɗin. Wannan yake nuna maka cewa ƙur'anin da suke da'awa cewa a kansa suke, wannan yake nuna maka cewa ƙaryata hadisin manzon Allah dole ya zama ƙaryata ƙur'ani. In kuma akwai wanda ya isa wata fassara wacce ba wannan ba, farko tukunna za mu tambaya sunan nan me sunanta? Sunanta suratul talaqi. Shin abu na biyu, ana saki ne ba a yi aure ba, ko sai an yi aure idan matsala ta biyo sannan a yi saki? Sannan ana idda ne ba a yi saki ba? To sai mu dubi suran magani da me Allah ya fara. Ya fara da ya ayyuhan nabi, sai ce idza tallaqtumun nisa, kaga saki aka fara. Sai ce fa talliquhunna, ku sake su, kaga li'iddatihinna, da iddarsu. Sannan wa ahsul idda, ku kiyaye lissafin iddar iya yake. Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. To a tsarin iddan ne har Allah ya zo yake faɗa musu hukuncin nau'in mace mai idda guda uku. Shine abin da ayan nan ta magana a kansa. Tawalla'i, matan da ya isna min al-mahidi min nisa'ikum in irtabtum, in kuka ɗeba tsammani jinin al'ada ba zai zo musu ba saboda yawan shekaru, fa iddatuhunna, a lokacin da kuke kokwanton ba ku sanya hukuncin sai yake ba, Allah ya ce iddasu, saboda san ya ce idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna, to fa iddatuhunna thalathatu ashhur, iddasu wata 3 ne. Wallahi haka nan wa'inda lam yahidna, ba su fara jinin al'ada ba, a muƙabilin shekaru da yawa, kaga akwai muƙabilin sa ƙarancin shekaru. Dole dama kamar yadda in an ce dogo kishiyarsa shine gajere, to lokacin da zaka ce wanda shekarunsa suka ja da yawa kishiyarsa shine wanda bai da shekaru da yawa. Wannan ya nuna mana cewa Alƙur'ani ya nuna cewa ana yi ma yarinya aure tun tana a ƙarama, tun bata balaga ba. Shine dalilin da yasa Allah ya kawo hukuncin in an auri yarinya ƙarama an sake ta bata fara jinin al'ada ba, ya iddata zai zama?
Sai Allah ya ce wallahi lam yahidna, wa'inda ba su fara jinin al'ada ba, fa iddatuhunna, suma idda suke nan salasatu ashhur. Sannan wa ulatul ahmali, ma abuta ciki, to idda su shine su haifi abin da ke cikin su. Wannan shine abin da ke cikin ayar. Lallai ko shakka babu, ƙaryata wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙaryata Qur'ani. Jahilta cewa kuma ba haka ayar yake ba da sunan malanta, to wannan ba ƙaramin baƙin jahilci ba ne da sunan kuma wato malanta ta addinin musulunci. Wannan shine taƙaitaccen bayani dangane da wannan. Wannan kafin in tafi abubuwa na gaba, bana so karatun ya tsawo. Daga ƙarshe, da yawan mutane wasu ba su sani ba, shi wannan mutumin shekaru da dama da suka wuto, Allah ya saka wa Malam Fuad da alkhairi. A wancan shekarun da ya taso da ƙarfinsa, mutane ba su san cewa an tare shi ba. Kuma wallahi tun daga lokacin da muka yi muƙabala da shi, daga lokacin ne na fahimci ya ja baya, bai sake yadda ya muƙabala da wani ba. Kuma ina rantse muku da Allah yanzu, in dai ba tsiye za a mai irin na Abdul Jabbar ba, gwamnati ta shigo a zo a ɗauko maganganun da ya sa su a ma'auni, duniya na kallon shi, a ce sai ya ba da amsa ta karatu ta ilimi, na rantse da Allah ba zai ƙara yadda ba ya zauna da wasu. Saboda haka mutane su yi haƙuri, abubuwa ne suka yi mana yawa. Mun je mun ɗauko cikin babban yanzu abin da ya dame mu, ya za a yi yanzu arewa ta zauna ainihin wato lafiya, abin da ya shafi harkokin yadda za a yi mutane su taya mu da addu'a. Amma in ba haka ba, kuma ina nan insha Allah har garin da yake nan dutsen ma ya jira, wallahi za mu zo kuma za mu faɗa muku mutumin nan ɗan 419 ne. Yanzu kwanan nan na ci gaba da na ɗauko wani bidiyo nashi da ake mai magana akan gemu. Yana zuwa ƙasar Oman, mutanen da yake zuwa ya je alaƙa da su ibadiyya ne, aƙidar su. Na sha faɗa kuma zan ci gaba da faɗa, mutumin da yake zuwa gurinsu zaka ga suna ajiye gemu, ba kamar shi ba shi da yake kwashe gemu. Saboda me? Saboda sun yadda da hadisan da annabi ya magana akan ajiye gemu kamar yadda muka faɗa. Amma sai mutumin nan ya tafi can ƙasar Oman, ya je ya alaƙa da su, ya nuna cewa da shi da su duk ɗaya ne. Sai ya dawo nan, sai ya zo ya ce hadisai ƙarya ne, littattafai ƙarya ne, kuma ya haura can ya tafi ƙasar Larabawa, ya je yana mu'amala da waɗanda suka rubuta littattafai kuma suke aiki da hadisi. Wannan shine. Saboda haka wannan harkar da mutane ke ganin ta shegantaka da yawa ta fi yawa. To Najeriya ce Allah ya yi mu. Duk abin da ka ɗauko ka ce da sunan addini, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka samu wani shakiyin dama shi ma ba son zaman lafiya yake ba, sai ya bi ka akan wannan ainihin wato matsala ɗin. Magana ta ƙarshe da yasa na ce muku da haushin ahlus sunna za su mutu, wayannan matsiyatan suna ganin cewa ba waɗanda suka zama musu matsala sai ahlus sunna. Bari ka ji, bari mu saka mu ji.
Albishir ga duk wani kowace ƙungiya kake, in ɗariƙa kake yi, ba ma ba karatu suke ba. Shi yasa nake albishir ga duk wani kowace ƙungiya kake, in ɗariƙa kake yi, a in kai ɗan shi'a ne, in kai kirista ne, da mai ikirarin suna ya takale ka, da Allah yi shiru kawai ka zo ka gaya man ni haya masu suka.
Kun gani, in ɗariƙa kake, in shi'a kake, in kirista kake, da mai ikirarin sunna ya taɓa ka, to zo a faɗa mai yana ganin shi ne maganin ahlus sunna. Mutumin da muka yi munazara da shi, a munazarar mutane su je su saurara da kyau za su ji. Sai da ta kai ina ce mai idan ba za ka iya ba, dan akwai waɗanda suke taya shi, in kai ba za ka iya ba akwai wanda zai iya a cikin su, kai ka haƙura ka ban mai. Kaji shi ke cewa wai sai ya yi maganin mutane. Ai ƙarya ike yi. Ya san wallahi akwai maza a gaban shi. Ya sani, ya san cewa ƙwarin gasken gaske akwai maza a gaban shi. Shi ya sani, ya san cewa akwai maza a gaban shi.
A yi haƙuri, network ɗin ne na ga ɗan yi abin nan. A yi haƙuri, network ɗin ne ɗan abin nan. So shi ya san cewa ƙarya ike yi, akwai maza a gaban shi. So ka je ka bincika, za ka samu cewa daga wannan munazaran bai sake yadda ba.
Shi yasa nake albishir ga duk wani kowace ƙungiya kake, in ɗariƙa kake yi, a in kai ɗan shi'a ne, in kai kirista ne, da mai ikirarin suna ya takale ka, da Allah yi shiru kawai, ka zo ka gaya man ni haya masu suka.
Ya yi munazara ci gaba da bari ku ji.
Billahi ka gaya man, ba ruwanka, ni zan shiga cikin littattafansu in hukunta su.
Gaskiya ne.
Wanda zai shiga cikin littattafan ahlus sunna. Ai mun sha faɗa. Muka ce yadda ahlus sunna suke da hadisai, ƴan shi'a ma suna da littattafan su na hadisai. Amma za ku ga ba damuwarsa ba ne. Kuma galibin irin hadisan da ke cikin littattafan sunna akwai irin waɗannan hadisan a cikin littattafan shi'a. Amma za ku ga ba damuwarsa ba ne shi'an. A'a, ko yan ɗariƙu sai da wuta ta wuta ne sannan ya fara ɗauko Jawahirul Ma'ani, wasu gurare ya ɗan fara karantuwa. Amma duk hadisan da ahlus sunna suka yadda da su, galibi 95% za ka samu su ma sun yadda da waɗannan hadisan. Amma ya ce ‘yan ɗariƙun ba matsala ba ne, ahlus sunna ne matsala. Don ku gane asalin ba wannan abun ba ne matsala.
Cikin littattafansu zan shiga inda suka yi wa manzon Allah ƙarya in sallame su.
Amma
Mu shiga cikin Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari.
to shi yasa na ce to da baƙin cikin sunna ko za su mutu. So wannan na ɗan gwada wani abu ne a matsayin saƙo, ba na so karatun ya ainihin wato ya tsawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Yanzu bari ku ga asalin rubutun Alƙur'ani don ku gane su idan ana magana Ƙur'ani ko takamaiman bari ku gani.
Mushafi wanda Sayyidina Usman yake karantawa lokacin da 'yan ta'adda suka shigo suka yi masa ta'addanci har ma jininsa ya fallatsa.
Kun ga idan ana maganan Alƙur'ani ma fa asalin shi ɗan ƙalaƙato bai da ma hanyar da zai iya tabbatarwa da duniya Ƙur'anin nan wani tabbaci yake da shi daga wajen Allah yake. Duk duniya ba wanda yake da tabbacin cewa Alƙur'ani daga wajen Allah yake sai waɗanda suke bin sunnar manzon Allah. Yanzu bari ku ga wannan Ƙur'anin yadda yake, bari ku gani.
Mushafi wanda Sayyidina Usman yake karantawa lokacin da 'yan ta'adda suka shigo.
Kun ga tarihi ya tabbatar a gidan tarihi rubutun Ƙur'ani na farko, kun ga yadda yake. Sai da na Usman lokacin da yake karanta Alƙur'ani sanda aka zo, amma yanzu shi ɗan ƙalaƙato kana ya faɗa mai ce ƙarya ne, ba ma wani mutum Usman a duniya. Shi yasa ba su san aikin da aka yi ba har Ƙur'anin ya zama haka ya zo ma hannun mutane. Bari ku gani.
Suka yi masa ta'addanci har ma jininsa ya fallatsa a nan inda yake karanta fa sai kafi kahumullahu was-sami'ul alim. Kaga cikin suratul Baqara nan sura ne aka ɗauka.
Dan Allah, yadda Ƙur'ani yake haka a yadda sahabbai ke rubuta shi a wancan lokacin, inda an bar shi haka ba a mai aikin da aka mai ba zuwa ga al'umma har ya kawo da Allah da waye da waye zai iya karanta Ƙur'ani? Duba ka gani. To wannan fa shine Ƙur'anin da Sayyidina Usman yake karantawa da yadda su Laraba ke rubutu a wancan lokacin aka same shi. Wannan jinin da sanda aka zo kashe shi ne ya taɓa Ƙur'anin fa. Bari mu ci gaba da gani.
Ainihin an yi photocopy ne na shi wannan Alkur'ani na asalin, shi ne aka ajiye shi a nan gurin domin mu zo mu ga irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato suka yi musulunci a farko, musulunci cikin imani, cikin gaskiya, cikin wahala, kuma har Allah ta'ala yarda da su. Kaga nan kamar da malaman tarihi suka faɗa, lokacin da 'yan ta'addan nan suka haura gidan Sayyidina Uthman, matarsa ma tana sun sare mata ita ma hannu don ta yi ƙoƙarin. An ce mata Wato in ka auri mace mai imani sai ta sadaukar da ranta saboda kai.
Na'ila bint al-Farafisa.
Yawwa, ita wannan wato mata ta Sayyidina Usman, ita ta ƙoƙarin kare Sayyidina Usman har ita ma abin ya shafe ta, aka fille mata hannu. An ce mutum biyu, akwai lokacin Sardauna, an ce shi ma lokacin da aka zo za a harbe shi, matarsa uwar gidan ita ma ta zo ta tare, aka fara harbinta.
Uwar gida.
In ka yi aure akar magana, ka auri mace mai imani. Wallahi wannan shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba al'umma cewa za ka yi aure ka auri mace mai imani za ta din, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Sai ka shiga wahala ko ka shiga tsanani ko ka rasa, sannan za ka gane kuranka, ko ka fara tara 'ya'ya ko an fara tsufa, wallahi muka ɗauki mai addini ba za ka ɗanɗana kuɗanka. Nan ka ga yadda farkon yadda Saudiya ta fara, aka fara aiki ne. Nan kaga gonaki ne na dabino yadda suke a wajen Madina, mafi yada duk gonaki ne. Abin da ya fara shigowa keke, ka gani, daga ba sai helicopter ya fara sauka, ga can ga mota can ta ma ta fara zuwa a hankali a hankali, kaga otobis a ta can.
Ka san
Eh, horin ƙaramin ne.
Da keke ta zo garin nan, malaman ta suka ba za a hauta ba.
Ba za a hau keke ba ko?
To sunan annabi ne.
Wai suna annabi ne ga, eh, suka ce ba za a hau keke ba. Eh, ma suna ba su hawan keke, sun ce ai sura ce ta Allahu ko ta Muhammadu.
Da aka kawo
Yau min ha ja'ir, wannan ja'irin kenan.
da aka kawo mota garin
Ka gani nan kuma kaga Saqifatu Bani Sa'ida ne nan inda aka ma sai da Abubakar bai'a. Kaga ga yadda sura ta take nan, dama kamar rumfa ce ake yin ta a ƙofar gida, wanda kuma ake haɗuwa ake yin hira. To nan ne aka ma sayyidina Abubakar bai'a, ga wannan rijiyar tasu ta gurin nan kuma.
Shi yanzu a wajen ɗan Kala Kato zai ce ƙarya ne, ba wani mutum sai da na Abubakar. Kawai abin da Allah ya ce idh yaqulu li sahibi, waye sahibi din ba a san shi ba. Bari mu ci gaba da ji.
Ga yadda aka fara ginin, yadda aka fara ginin, yadda makabartan Baqi'a take. Kaga da yadda ake gina kabari. Wannan shine ake kira wannan akwai lahad, akwai shakku, akwai lahad.
Lahad.
Eh, wannan la.
Kaga wannan lahad ne.
Ka gan shi nan.
Lahad shine wanda za a eh, har yanzu haka suke ko?
Kuma har yanzu haka suke. Haka suka yi malam. Sai an shiga ciki sai a tura mutum ciki, sai kuma a sa kankare.
Eh, yawwa, sai a kankare.
Ka gan da ake sauke
Sai a sa kankare.
In aka saka mutum haka a ciki sai kuma a rufe shi, a sa kankare a rufe.
Akwai wanda ma suke sa rami ne sa
Ni ka san da saboda kuraye kuma ma suna shiga, ai suna eh, kuma ga ƙasarsu tana ruftawa, to shi yasa sai suke yin sa a haka.
kuma ƙasar su.
ya haƙuri dan gabo wata maluma.
Eh.
Wannan mai dutse biyu da gani mace ce mai ɗaya, namiji ne.
Eh. Ok, in an sa dutse biyu mace ce, an sa dutse ɗaya yana nufin namiji.
Biyu mace ce, ɗaya namiji
Ok, haka suke sa alamar.
Haka ne, ko can ka je inda mai biyu mace ne, haka zan ɗaya biyu ne kai.
Eh. Eh. Eh, biyu ne.
Wannan kuma ɗaya ne, namiji ne.
Eh, namiji ne. Kaga ma wai yadda suke sa alama akan kabarin. Idan kaga an sa mutum dutse alama biyu, ɗaya wajen kafa ɗaya wajen kai, to kabarin na mace ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kuma kaga an sa alama ɗaya kawai.
Namiji ne.
Ka san kowa wajen sallah wajen tsayawa liman akan bambanta inda za a tsaya wajen mace. Ga kuma yadda ake ɗauko gawa can.
Gawar.
Kaga mu muna yi mai guri huɗu ne ko? Can baya da gaba. Amma kuma za ga mutane dai akan kafaɗan da ake ɗorawa. Wannan yana ne yadda yake. Ga kuma yadda ake shigar da
Wannan bai sawar zai nasu bai sawar zai nasu wannan.
Wanne?
Wannan cikin kabari ne faɗi ba komai.
Eh.
Ka ga yadda ake sauke mu.
Ga yadda ake sauke nan, ga yadda kabarin yake, za a yi rami ne mai zurfi.
Eh, sai a sa tsani.
Wataƙila ma sai an sa tsani za a iya shigo da mutum.
Tsani na ba zai.
In aka yi rami mai zurfi sai a kuma kankare bangon gabas. Sai zama an saka mutum fuskarsa tana kallon gabas, bayansa yana kallon yamma ko alƙibla za mu ce ko alƙibla. Sannan kuma nan yana kallon arewa, nan yana kallon kudu yadda mu muke yi. To ga yadda kuma ake sauke mutum nan. Amma sai an sa tsani idan gurin ya yi
Kaga wannan fa duk sunna ce ta koyawa musulmi yaya za su yi wajen kabari shukku ko lahadu. Saboda annabi ya rayu, wasu mutane sun mutu, ga tsarin yadda aka yi da yi musu sallah da ɗaukar su makabarta da to duk yan Kala Kato sun ce ƙarya ne. A'a, kawai tunda Allah ya ce summa amatahu fa akbarahu, Allah ya kashe ɗan adam ya masa kabari, ya za a yi kabarin wannan uhu ya rage wa mutane kowa ya ta kai.
yi rami da yawa sai an sa tsani. Sannan nan kuma gashi kuma yadda ake sakowa, sai a tura mutum a hankali a hankali har sai ya shige cikin wancan ramin. To bayan ya shige cikin ramin kuma an tabbata an tura shi, to sai a kawo kuma tubala, ga tubalan nan a kan tudu. Su za a kawo tubala sai a sa tubalan sai a toshe gurin. Sannan kuma daga nan sai a kwaba ƙasa. In an kwaba ƙasa kuma aka abin nan sai kuma a yi wa mutum addu'a, shikenan sai a watse.
Kaga kuma daga nan kaga yadda kaburburan suke, sai a zo sama a
Aisha can ga inda aka binne.
Nan shine ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko mu ce ɗakin Nana Aisha, yadda surar ɗakin take, ba wai yadda aka suranta shi. Muka dubi wannan na farkon nan zaka duba. Wannan shine kamar yadda cikin ɗakin Nana Aisha yake. Kaga cikin ɗakin ga ɗan abubuwan su da suke sawa nan na gado da sauran abubuwa haka. Sannan nan kuma kaga ga yadda ɗakin nan ya ɗan canza, ga yadda ɗakin yake a nan ma, ga yadda ɗakin yake a nan. To ga kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara jinya, ga inda aka sa masa gado nan a cikin wato ɗakin. Nan kuma lokacin da ya wafati ne sai aka yi masa jana'iza, ga inda aka yi masa wanka, ga kuma inda aka sa masa likafani, ga kuma inda aka yi ramin ta nan ɓangaren.
Don haka shi ɗan Kala Kato a ruwaito wannan, ga yadda aka yi wa annabi kaza, ga yadda aka yi wa annabi kaza, zai ce duk ƙarya ne. Ai Ƙur'ani bai faɗa ba, duk ƙarya ne a gurin shi. Amma kuma ba fa ayar da ta faɗa a Ƙur'ani ta ce annabi a Madina ya mutu. Amma saboda ɗan Kala Kato bai da kunya, sai kuma ka gan shi ya tafi ziyara kabarin annabi. Amma fa ba zai iya kawo ayar da ta ce ga inda annabi ya mutu ba fa, a Madina ya mutu ba. Bari mu gani.
Aka yi ramin, ga inda aka saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sura din.
Bayan da aka binne.
Da wannan kuma gashi nan bayan an binne shi sai zama na Aisha a nan ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma a nan take kwanciya. Kaga tana nan, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan.
Da aka binne su kuma gaba ɗaya.
Da aka binne su guda uku kuma gashi nan za mu ga aka tashi yadda aka binne su, manzo Allah shine a can gaba. Kaga yayi gaba wajen ƙasa ƙasa.
Ga yadda kabarin annabi yake a gaba, ga na Abubakar na biye da shi, ga na Umar na biye da shi.
Kuma wajen kirjinsa sai aka binne Sayyidina Abubakar, shi kuma nan ƙasa ƙasa wajen kirjinsa sai aka binne Sayyidina Umar.
Bari mu gani.
To sai zama daga nan Nana Aisha sai aka raba ɗakin nata ya zama biyu, tunda kaga da mijinta ne kadai a ciki. To yanzu da suka zama ga babanta, ga mijinta, ga kuma Sayyidina Umar, to sai aka yi katanga ko aka sa shinge ko aka rufe, aka raba tsakanin wato ɗakin da kuma inda take. Sai zama yanzu nan wajen shigowa ɗin daban, nan kuma ita kuma ɗakinta daban. Ga misalin gadonta nan da 'yan wato yadda katifunta suke a lokacin. Yawwa, nan lokacin da aka yi abin ɗin nan ne ko aka yi gobara ko? Lokacin Katambayi ne. Lokacin Katambayi ne shekara ta 881 aka yi gobara, wani shashi na ɗakin ya ƙone. To shine ga yadda kuma da aka gyara shi, yadda aka yi aka gyara gurin, aka kuma toshe ma, aka hana mutane su dinga shiga. Saboda shi yasa kaga nan da muke tsaya muke sallaman nan, ai kaga yana da ɗan nisa tsakaninsa da inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a kwanci. Alhujratu sharifa ga inda muke tsaya nan ko sai mu sallaman daga inda muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama ne nan. Nan kuma a lokacin Umar dan Abdul Aziz ne aka yi wa gurin katanga ta kewaye shi mai ƙarfi saboda security ƙarin.
Kaga wannan yake nuna cewa wanda suke yin addini akan karantawar manzon Allah a natse suke, ba su da kowace irin matsala, dan kowane abu suna da asalinsa da tarihinsa tun daga ran da Allah ya fara saukarwa da annabi Qur'ani, da zamansa a Makka shekarun da ya yi, da ran da ya baro Makka ya taho Madina hijira, da shekarun da ya a Madina, da ran da annabi ya koma zuwa ga Allah. Duka waɗanda suke bin sunnan manzon Allah ba su da matsala, sun san komai daki-daki. Amma shi fa ɗan Kala Kato a sai a hankali. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan mun ɗan yi gwaji ne kai, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Waccan amsar dai mun riga mun ba da ita, jahilci ne da kuma ƙoƙarin cewa kowace hanya sai na yi faɗa da karantawan manzon Allah. To za mu ci gaba da ɗauko irin waɗannan abubuwan muna ba da amsa a kansu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.